أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 24 na watan Ramadan, hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 2017 miladiya. Ina gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa da ya karɓa mana ayyuka waɗanda muka yi da kuma ya fi mana kurakuranmu. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa ga ni'imomi, daga cikin babban ni'ima da ta muna cikin ni'imar ruwan sama. Allah ya ba mu damuna mai amfani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a wannan lokacin da ake karɓar addu'a da ya sanya albarka a cikin ayyukan da muka yi na ibada a wannan wata mai albarka, da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa ya zuwa ci gaba da aiki ya zuwa ƙarshen Ramadan da kuma lokacin da ya kaddara mana rayuwa. A jiya mun tsaya a kan aya ta 129, ta 128 a cikin suratu Al-Imran. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Za mu tashi insha Allah a kan ta 129, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. Da tambaya na farko suke cewa yana son ƙarin bayani dangane da sallar duha, menene fa'idar ta? Sallar duha tana daga cikin manyan-manyan sunnoni masu ƙarfi waɗanda aka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya lizimce ta domin idan ya yi tafiya baya dawowa, da safe yake dawowa gidansa. Ko da tafiyar ta kama ya dawo da daddare, to yana zaunawa da tsaya a masallaci sai da safe yake shiga mai iyalinsa. Ba zai shiga ba kuma sai ya yi sallah ta duha raka'a biyu ko huɗu a cikin masallaci. Sunna ce mai ƙarfi mai lada mai yawa. Ana yin ta karanci raka'a biyu, yawanci kuma raka'a takwas. Ana yin ta ne kuma lokacin da rana ta ɗago ta kai tsawon goron mashi da hantsi ya zuwa lokacin garjin rana, shi ne lokacin ta. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mai wasiya da wasu abubuwa guda uku waɗanda ya ɗau kansa alƙawarin ba zai ba su ba har ranar da Allah ya karɓe shi. Ya ce na farko shine yin azumi a kwana uku a kowane wata. Ya ɗaukan ma kansa wannan wasiyar kuma yana son Ubangiji ya taimake shi ya ci gaba da yi har mutuwa. Na biyu shine sallar duha, tana daga cikin wasiyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi. Sannan na uku, yin wuturi kafin bacci. Wannan yake nuna muhimmancin sallar duha. Sannan ya zo a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa a duk sadda musulmi ya waye gari yana amfani da gaɓoɓinsa, yana samun lada, lada mai yawa, amfani da harshe da sauran gaɓoɓi. Ya ce a taƙaice, sadaka daga wajenku Ba ta buƙatar dole sai an ba da kuɗi ko makamancin haka, domin dukkan tasbihi mutum ya ce subhanallah sadaka ce. Sannan idan mutum ya ce alhamdulillah, shi ma ya yi sadaka. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, shi ma ya yi sadaka. Idan mutum ya ce Allahu akbar, shi ma ya yi sadaka. In ya yi umarni da aikin kirki, ya yi sadaka. In ya yi hani da mummunan aiki, shi ma ya yi sadaka. Amma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yujzi'u min zalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Ya ishi mutum ya haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya da aka ambata baya, idan ya raka'a guda biyu kaɗai na sallar duha, ya samu wannan ladan mai yawa wadda aka ambata a cikin wannan hadisi. Saboda haka ibada ce mai girma, nafila ce, sunna ce mai ƙarfi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya rayu a kai, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sai manyan magabata ma akan haka suke. Ana son mutum ya yawaita yi, kuma Ubangiji madaukakin sarki yana ba da lada da kuma biyan bukatu na rayuwar duniya da gobe a kiyama. Allah ya samu dace. Mai tambaya na biyu yake cewa mutum ne zai saki matarsa, amma bai iya rubutun boko ba, bai iya kuma na Hausa ba. Ba san me na Hausa ba ko na ajami yake nufi. Sai ya umarce ni da in rubuta masa wannan sakin wanda zai ba matarsa. Abin tambaya a nan, shin wanda ya yi wannan rubutun yana da wani zunubi ko kuma wani laifi a wurin Allah? Aure ibada ce da ake kulla ta bisa ga amana da gaskiya. Idan an samu yarjejeniya tsakanin miji da mata da kuma muwafaka da amincewar magabata, uwaye na wajen miji da na wajen mata. Ana yi ne kuma don bautar Allah, ana yi ne iya tsawon rai. Ba a yin aure da niyyar sati ɗaya, wata ɗaya, shekaru kaɗan. Ana yi ne da fatar Ubangiji madaukakin sarki ya kaddari ita ce za ta yi mai wanka ko kuma shi ne zai mata wanka a matsayin mata da miji, kuma ana fatar haɗuwa a cikin aljanna idan Allah ya sa ya dace an yi biyayya a lokacin zaman auren kuma an samu aljanna. Allah ya samu dace. Sai dai kuma musulunci yana hangen cewa sau da yawa akan haɗa aure amma ya zama ba a samu dacewa ba. Sau da yawa yakan yiwu Allah ya jaraba mijin ne ko kuma Allah ya jaraba matar. Abinda Allah ya kaddara na jarabawa kuma wajibi ne sai ya faru. Saboda haka sai shari'ar musulunci ta yi tanadin saki, ba wajen ana son sa ba, sai dai a yi shi in ya zama shine mafita. Hanyoyi da dama ana bi don gyaran aure tsakanin miji. Akwai hanyoyi na dabtawa da Suratul Nisa'i ta nuna mana, wato idan aka samu rashin jituwa da rashin fahimta tsakanin miji da mata, akwai wa'azi, fa'izuhunna, idan tana jin wa'azin kuma a lura da ita tsoron Allah da kuma haƙƙin da ke wuyanta na aure. Idan wannan bai yi ba, fa wahjuruhunna fil madaji, da kaurace musu a makwanci. In bai yi ba, akwai duka, duka wanda ba na wato kawo wuka ba, duka ba na halakarwa ba, duka dai wanda ke sanya takaici, kamar yadda malamai suka bayyana a cikin littattafai daban-daban na shari'ar musulunci. In haka nan bai yiwu ba, akwai matakin nemo wato dangi na ita matar da kuma dangin miji, a zauna a yi sulhu. Fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Idan dai ana son gyara, Allah zai kawo dacen a kuma samu gyara a tsakanin miji da mata. Akwai haƙuri da juriya da kuma hangen nesa da yin ƙoƙarin mai da al'amarin ba komai ba, domin ita rayuwa duka ta haƙuri ce. Duk sanda mutum ya ƙi haƙuri da wani, to kuma zai yi haƙuri da wani abin dole. Idan mutum ya ƙi sharar masallaci, ko shakka babu zai yi ta kasuwa. Saboda haka babban abin da ake so tsakanin miji da mata shine haƙuri. Babu mutumin da yake ɗan wato cikakken mutum, babu wanda yake ɗan goma in ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. To ko shi ko ya samu wato damuwa daga wajen matansa, ya samu irin hali irin na yanayi na zamantakewa, sannan shi ma yakan yi masa ba daidai ba. Idan sun lura da shi ya kuma fahimta, ya nemi afuwa a ci gaba da rayuwa, domin ita rayuwar temporary ce har a je ga rayuwar da babu damuwa ba matsala a cikin ta, rayuwar aljanna. Allah ya samu dace. Amma idan aure ya zama ya ƙi gaba ya ƙi baya, an yi dukkan waɗannan abubuwa, an bi hanyoyi, Babu yadda aka iya sai saki. Ubangiji ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Idan aka rabuta iya yi wannan alkhairin yake, sai Allah ya wadata kowannen su daga cikin yalwarsa. Mijin ya samu matar da ta dace da shi, ita ma matar ta samu mijin da ya dace da ita bayan rabuwa. A wannan matakin shari'ar musulunci ta ba da damar saki, amma bisa da wato zaɓin miji, ya zama mai hankali, ya zama ba wawa ba, ya zama ba mai wata wato lalura ba, ya zama yana da cikakken ahaliya na ya tasarrufi cikin al'amuransa. Saboda haka in ya samu haka nan yana da cikakken yanci mai saki. Amma mutumin da ba da cikakken hankali ko ya yi saki ba zai zama zartacce ba sai waliyinsa ya yarda. Idan wawa ya saki matarsa ba ta saku ba, kamar yadda ake faɗi, domin ba ya da cikakken hankalin gane daidai da abin da ba daidai ba. Mutum yana da cikakken dama na ya haka, ya zama masa kuma hakan nan zai yi, to ai yana da hanyar da yake iya yin sakin. Idan mutum ya saki matarsa da baki ma ya saku, sai dai ana ba da takarda ne don samun shaida don kuma tabbatar da sakin. Ya yi rubutu da abin da ake ganewa. Bai iya rubutun boko ba kamar yadda mai tambaya ya ce, bai iya kuma na Hausa ba, a jami kenan, wato ba dama ba hagu, Allah ya tsare. Kuma sakin ya kama yana son yayi, ya neme ka ne ka yi mashi. To ruwan abin da ya kamata ga wanda aka sa wannan aikin shine ya yi ƙoƙarin jawo hankalin shi mai sakin, ya bi hanyoyi na yadda zai haƙurar da shi, ya lurar da shi, ya kuma ba shi haƙuri, ya fahimtar da shi cewa lallai rayuwa ba abin da ke maganin damuwar mutum in ba haƙuri ba. Amma idan ya san yanayin an kai an kawo na ba yadda zai iya, ko kuma mai mashi umarni ne na yadda dole ne ya yi, to idan ya yi, ya yi bisa ga umarni ne, ba wai shi ne ya yi ba. Laifi ba za a ɗora masa ba a babin shari'a, wallahu a'lam, domin ba shi ne ya tilasta ba, ba kuma shi ne ya zuzuta ba. Yana daga cikin abin da ƙasashe na musulunci suka riga suka yi kafa bisa ga tsari, kamar ƙasar Saudiya da sauran ƙasashe, za a ga ko a irin su ƙasar Egypt da Morocco da irin su Algeria da Tunisia akwai wannan. Akwai mutanen da ake cema ma'azuni al'ankiha, mutane ne waɗanda aka ba su damar su ne za su riƙa rubuta takaddu ko kuma shaida ta aure da kuma shaida ta saki. Yanzu a nan wasu masallatai sun ɗan fara, idan an ɗaura aure za a ga an ba da certificate. Wannan certificate ɗin yana sa mutum ya ƙara gane girman auren da darajar auren, domin lokacin da mutum ya yi primary school ya gama za a ba shi certificate. Wannan certificate ɗin yana nuna cewa ya yi karatu kuma yana jin daraja, yana nunawa musamman in ya yi ƙwazo a ciki. To shi ma aure idan ya zama ana ba shi irin wannan kariya, zai taimaka ƙwarai wajen ingancin aure da magance kuma yawan aurace-aurace da wasu mata marasa tsoron Allah suke yi. Za a ga mace tana da maza kila uku ko fiye da haka. Kila 'yar kasuwa ce, idan ta je Saudiya, Jidda, tana da miji yana can. In ta dawo Kano akwai miji, in ta je Lagos ma akwai miji, ko ina ta je dai akwai miji, kuma kowanne yana da tunƙafan cewa shine mijinta, bai san akwai wani ba. Wannan kuma ya faru ne saboda babu wata takarda da ake amfani da ita na tabbatar da shaidar aure. Amma su a can ƙasashen in an yi aure za a ba da shaida. Idan kuma saki ya kama, miji ba zai saki mata kawai tsakaninsa da shi da matarsa ba, sai an koma wajen shi wannan mai ba da certificate ɗin, shi kuma zai ba da certificate na saki. Kaga wannan ma zai taimaka wajen rashin wato yawaituwar saki, domin in mutum ya san cewa sai ya je ya faɗi ma wani, ya cika fom, sannan ya jira a gama bincike, sannan a bashi certificate na saki, ai da wuya hakan sakin kafin ma a ce a haka na kila ya haƙura. Don mafi yawa abin da ke faruwa shaitan ne tsakanin miji da mata. Wani lokacin sai an yi sakin, daga bayan mijin ya ce wai me yasa ma yayi, mata kuma in laifin da ta yi daga baya ita ma ta ce don me ta yi. Amma idan akwai wani ko kuma akwai wani procedure da za a yi kafin a sakin, to zai rage yawan saki da ake samu a cikin al'umma, saboda yawan talauci da damuwa da kuma yawan wato abin nan ru'i da kuma mummunan karantarwa ta shaitan da ke damuwa al'umma. Da za mu samu irin haka a cikin al'umma da ya kyautatu, kaga sai ya zama wanda zai ba da takardar saki shine wanda ya ba da takardar aure. Sannan idan matar za ta sake yin wani aure a gaba, sai ta kawo takardar shaidar aure na farko da kuma takardar saki na auren, sunayen sun yi daidai da lambar ta yi daidai.
Sannan sai a ɗaura mata wani aure a na gaba. Wannan ya nuna ba za ta iya kawai ta je ta wani auren ba don son kanta, tana son ta yi aure nan da kuma je can ta yi, ta je ta yi a wasu wurare daban-daban. A taƙaice, babu laifi idan ya zama wajibi, idan ita kaɗai ce hanya ta zama lafiya da samun kwanciyar hankali da ba juna haƙƙi, ya zama an samu saki tsakanin miji da mata. Mai rubutawa kuma a wannan lokacin shi ma baya da laifi, amma ya yi iya ƙoƙarinsa na ba da gudunmawarsa domin kawo kariya da kuma wato tsira ga wannan auren da aka ce ya rubuta. Allah Ubangiji ya samu dace. Menene hukuncin azumi a ranar sallah? Ya ji ana cewa haramun ne, amma bai san hujja a kai ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi cewa wato ya hana, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamai siyamul adha wa yawmul fitr. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi biyu. Azumi na farko shine azumi na ranar layya, sannan da azumi na ranar wato sallah ta azumi, ranar fitr. Yanzu azumin da muke ɗauke yanzu, cikin yadda Allah, in Allah ya sa muna da rayuwa zuwa kwanuka kaɗan za a kai ƙarshensa domin ganin wata. To ranar da ake yin idi bai halatta yin azumi a wannan rana ba. Hakan nan kuma ranar sallar idi, idin layya, shi ma bai halatta za a yi azumi. Amma a fahimta akwai wani abu da ake ce kamun baki. Kamun baki daban, azumi daban. Kamun baki na ranar layya shine mutumin da an so mutumin da zai yi layya ya zama bai ci komi ba, ya bari har sai an sauko daga idi. Idan aka sauko daga idi, ya zama abin da zai fara ci daga abin da aka yanka na layyarsa. An yanka, a ɗauki wani abu daga ciki a gasa, ya zama shine zai ci, wani abu ne daga cikin abubuwa na sunna na neman lada, amma ba azumi ba. Mutum ba zai yi azumi daga safiyar ba a har ya zuwa faɗuwar rana. Sannan kuma abin yana ƙara tsananta a irin rana ta idi, domin wannan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Lafazin cikin Bukhari da lafazin cikin Muslim suna kama da juna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana azumin rana biyu, ranar sallar idi na wato karamar sallah da babbar sallah, kamar yadda muke faɗi. A cikin Sunan na Tirmidhi musamman babu ya kulla wanda ke bayanin babi akan karhanci ko kuma haramcin yin azumi a ranar sallah, wato ta karamar sallah. Imamun Nawawi, Allah ya kara masa yarda, yake cewa malamai sun yi ijma'i gabaki ɗaya akan cewa ya haramta mutum ya yi azumi a waɗannan ranaku guda biyu, kowane irin hali yake kuma a kowane irin azumi. Mutum ba zai ce ya yi bakancen ya yi azumi ba saboda haka zai yi a wannan ranar, bai halatta ba. Hakan nan mutum ba zai yi azumi na neman lada na taɗawu'i ba. Hakan nan mutum ba zai yi azumi na kafara ba. Ko da azumin kafaran ya kama ya shiga ya zuwa wannan adadin, to sai dai ya aje, domin ba zai yi ba ya yi azumi a wannan ranar. Allah Maɗaukakin sarki ya hana ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa yana sana'a ta sai da kayan gine-gine, sai ya sayar ma wani kayan, amma sai ya fahimci cewa coci yake ginawa. Shin ya halatta ya ci gaba da sayan masa kayan wanda yake amfani da su domin gina coci? Musulunci ya halatta saye da sayarwa da cinikayya tsakanin musulmai da kafirai idan a matsayinsu na ɗaiɗaiku ne. Musulmi ya saya a wajen kafiri, hakan nan kuma ya sayan makafiri. Wannan kuma mun gani a cikin ayyuka na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukan sahabban shi, Allah ya ƙara yarda da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma har ya ƙaura, silkensa yana a hannun wani Bayahudi a garin Madina. Ya karɓi awo na wato sha'ir daga wajen Bayahudan a matsayin jingina domin ya zo ya ci da shi da iyalansa. Wannan sha'ir ɗin ya karɓa, sai ya miƙa masa silken yaƙi, kuma har Allah Ubangiji ya karɓe shi bai samu ya maida wannan adadin na sha'ir ɗin ba, balle ya karɓo silkensa.
Wannan yana daga cikin abubuwan da ake kafa hujja da su na cewa ya halatta musulmi ya zama ya yi ciniki tsakaninsa da kafiri a wajen hulɗa na kasuwanci, a inda babu wata illa wadda za ta komo ma addini, a inda babu wani wato alfarma da za a keta na addinin musulunci. Sai dai a lokacin da mutum ya fahimci cewa abin da aka saida ma kafirin nan za a je a yi saƙon Allah ne da shi, malamai suna nuna cewa lallai a wannan lokacin bai halatta ba. Kamar saida ma wato kafiri kuma ba kafiri ba dawa ko masara ko makamancin haka tare da sanin cewa giya za a je a yi, wannan bai halatta ba. Ba kafiri ba ko musulmi mai gidan giya, wal iyadu billahi, aka san cewa wannan abin da ya saya zai je ya giya ne a saida ma mutane a lalata masa hankali, to bai halatta ba. Kamar yadda mai sai da makamai ya halatta sai da makami, bindiga ko mashi ko kibiya ko takobi, amma kuma saida su a lokacin da ake cikin yaƙi, kila ko kuma makwabtan wannan ƙasa ko wannan gari suna cikin yaƙi, sai ya zama an zo a sai makamai a wajen mutum a matsayinsa na makeri ko mai sai da makami, saidawa a wannan lokacin bai halatta ba, domin ƙara gudu ta yaƙi ne, ƙara taimakawa ne don a ci gaba da zub da jini, wanda musulunci bai yarda da zub da jini a bayan ƙasa ba. Hakan nan malamai suna bayyanar da cewa dukkan abin da in an saida shi zai taimaka ma kafiri wajen haɓaka addininsa, wajen gina addininsa, shi ma wannan bai halatta ba, domin ka taimaka kenan wajen watsa addinin yahudanci ko kuma nasaranci, wanda idan har baka saida mashi ba, ai ba zai yi a ce baka samu alkhairi ba, ba zai yi a ce sai ka yi kasuwanci da shi shi kadai sannan za ka samu wato biyan buƙata a kasuwancinka ba. Da haka ne malamai ke cewa a ɗauki mutum a matsayin magini ko kuma mai fenti ko kuma kafinta ko mai aikin gyaran wuta, a kai shi ya yi aiki a coci. Malamai suna cewa bai halatta ba, haramun ne musulmi ya yi wannan aiki, domin ya taimaka a ci gaba da bautar wani Allah, ya taimaka a gina wurin da ake yin shirka a kamar coci ko makamancinsa. An tambayi Imamu Ahmad, Allah Ubangiji ya masa rahama, cewa shin musulmi ya samu a yi jinga da shi ya gina ma majusawa wurin bautarsu? Sai yake cewa a'a, bai halatta ba, bai kuma dace ba. Yace kuma ba wai wurin bautar majusawa ba, haka nan wurin bautar Yahudawa da wajen bautar nasara da dukkan wuraren da ake bautar abin da yawan yanci Allah, bai halatta musulmi a same shi yana aiki a wurin ba a matsayin ɗan jinga, domin a wannan lokacin ya yi taimako a tanadin inda za a bautata ma wannan Allah. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ni kam a nawa ganin ina ganin abin ƙi ne musulmi ya yi aiki a matsayin shi na magini ko kafinta ko makamancin haka ga abin da yake na wajen bautar wani Allah. Akan wannan ne wato taron malamai na duniya waɗanda suke ƙarƙashin OIC, Organization of Islamic Conference, suka ba da fatawar cewa haramun ne musulmi ya je ya yi gini a coci ko ya yi wani aiki wanda yake na taimakawa domin ci gaban addinin da ba na musulunci ba. Ko da yake kasuwanci ya halatta tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, amma a sani wanda ya zama bai cutata ma musulunci ba, wanda ya zama bai taimaka ma yaɗuwar wani addini wanda ba na musulunci ba, wallahu a'lamu, Allah ya sa mu dace. Saboda haka abin da yake mafi kyawu ga wannan dan uwa, ya guji sai da waɗannan kayayyaki ya zuwa waɗannan mutane masu saye don su je su yi wato aiki a coci, domin ya taimaka wajen wato girmama addinin musulunci, ya kuma taimaka wajen neman ‘yanci ga musulunci, ya kuma taimaka wajen wato rashin ƙarfafa waɗanda ba musulmi ba ga al'amuransu na addini, kuma Allah zai taimake shi ya kawo mai alkhairi da ciniki ta wani gefen wanda ba wannan ba. Allah ya sa mu dace. Sauran takardu ɗan uwa ne suke neman addu'a daga bakin wannan majalisi mai albarka. Na farko daga cikinsu yana roƙon a yi addu'a ga mahaifinsa wanda Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah mu ma ya sa mu cika da imani. Yana kuma roƙon ƴan uwa da su taya shi addu'a akan aure wanda yake kan gabar yi insha Allah cikin yarda Allah bayan sallah. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa kuma a kulla alkhairi, Allah ya kauda fitina da shaitan A tsakaninsu da shi da wadda zai aura. Wannan yana roƙon ‘yan uwa da su taimaka masa don wato damuwa da yake da ita a cikin wato makaranta, ɗan makaranta ne, yana da damuwa mai yawa a cikin al'amarin karatunsa. Yana roƙon ‘yan uwa da su yi mai addu'a Allah ya yaye masa matsaloli waɗanda ke damunsa a cikin wannan karatu. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya daidaita sa, ya ba shi fahimta da gane daidai, ya kuma sa a gama karatun cikin nasara. Akwai wata kuma baiwar Allah da ta rubuto tana roƙon ‘yan uwa da su ta addu'a Allah ya ba ta lafiya, wata damuwa da ke damunta, Allah kuma ya sanya albarka ga ‘ya'yanta, ya sa su zanto mahaddata alƙur'ani, sannan kuma ya sa ya ba mahaifinta lafiya, sannan kuma ya sa ƙarshenmu da makomanmu ga baki ɗaya aljanna wato ta firdausi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon ƴan uwa da su taya mu addu'a ga waɗannan ƴan uwa da suka rubutu suna roƙo Allah Ubangiji ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Mu ma Allah ya yi mana damuwa ya kuma biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
Na'am. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa duk na Allah ne. Ubangiji shi ya halitta, shi ya ke da mallaka, kuma bayinsa ne. Yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so. Idan mutum yayi laifi ya roki Allah gafara, Allah yana gafarta masa. Allah ka gafarta mana. Wa yu'adhibu man yasha, sannan yana yin azaba ga wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai yawan gafara ga masoyansa, sannan mai jin kai ne ga dukkan waɗanda suka cancanci jin kai daga gare shi. Wannan ayar tana ƙara ƙarfafa abin da muka tsaya a kansa a jiya, addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi ga mutanen da suka yi mai roɗe, jini yana zuba daga jikinsa, suka karya masa haƙori a lokacin yaƙin Uhud, har yana cewa ya za a yi waɗannan mutane su samu rabo a wajen Allah, gashi sun jefi annabinsu sun kuma karya mai haƙori, har yana yin addu'a ta la'anta, yana kama suna a cikin sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yake cewa ba ka da dama, ba ka da hurumi na shiga wannan. Aw yatuba Allah aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Zaɓi ne na Allah, ko dai Allah ya karɓi tubarsu idan sun tuba, ko kuma Allah ya masa azaba, wannan yana cikin mashi'a ta Ubangiji. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda sun tuba, imaninsu ya yi kyau, kuma sun zo sun zama manya a gaban yaƙoƙa na musulunci, sun taimaki addinin musulunci, sun ba da rayuwarsu. Daga cikinsu akwai Abu Sufyan, ya musulunta, musuluncinsa kuma ya kyautata. Daga cikinsu akwai Khalid ibn Walid, wanda kusan shine dalilin samun wato mummunar baraka ga musulmi a yaƙin Uhud, domin shine da ya ga cewa waɗannan mutanen da aka ce su zauna su tsaya a dutsen nan na Jabal Ruma, da ya ga sun kauce, shine ya shigo da runduna ta yaƙi, kuma suka zo suka kakkashe musulmai masu yawa. Amma bayan haka Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi, ya kuma kyautata masa fahimtar addini, ya yi imani, Allah ya haskaka zuciyarsa har ya zama abun alfahari a cikin al'ummar musulmi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da shi sau da dama a zuwa ya koka da dama. Ya yi rayuwarsa gabaki ɗaya yana yaƙi, yana kuma wato ƙoƙarin ɗaukaka addinin Allah a wajen yaƙi. Jarumi ne fitacce sananne, wanda idan an gan shi a wurin yaƙi lallai ana jin tsoro, ana firgita. Lokacin da ya musulunta, duk sadda aka sa shi a cikin wato tawaga ta yaƙi, kafirai ko abokan gaba da sun gan shi hankalinsu na tashi, domin sun san cewa ya san ciki da wajen yaƙi, jarumi ne kuma ba ƙaramin sadauki ba ne. Amma cikin yadda Allah ya nemi ya samu shahada ta kowace hanya, Allah bai bashi ba.
Ya kasance a jikinsa babu wata gaba face akwai sara na takobi ko kuma suka na mashi ko kuma harbi na kibiya, amma Allah Ubangiji bai kaddara masa samun shahada ba. Lokacin da zai kaura, lokacin da zai rasu, yana kwance a gadonsa na rashin lafiya, yana kuka da hawayensa, yake cewa babu wata gaba a jikina face akwai sarar takobi, sukan mashi ko kuma harbi na kibiya, amma gani na nemi shahada Allah bai bani ba, gani zan mutu akan gadona kamar yadda raƙumi yake mutuwa a magurfanarsa. Fala na mata ainul jubana, ya ce kada Allah ya sa idan matsoraci ya barci, ma'ana tsoro bai da amfani. Inda wato zuwa yaƙi da kutsa ma haɗari shi ke sa mutum ya mutu, to da Khalid ibn Walid ya zama na farko a wajen samun shahada a wurin yaƙi. Amma duk da haka bai samu ya samu shahadar ba, bai mutu ba. Gashi ya gama yaƙin, ya samu duk abin da ya samu na tarihi da na nasara, amma kuma gashi lokacin mutuwa yayi, Allah zai karɓe shi ya mutu mutuwa irin ta al'ada yadda aka saba mutuwa a kwance a lokacin rashin lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wannan ayar tana nuna gafara a hannun Allah take, sannan kuma yafewa a hannun Allah take. Idan Allah ya yafe mu bawa, to shikenan kuma ya samu waraka. In Allah ya karɓi tuba da gafarar mutum, to kuma ba ya da matsala. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. Ya kuma su imani, kada ku ci riba, wato kuna riɓan yama abokin kasuwanci linkin ba linkin. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, domin tsoron Allah shi ke ba da babban rabo ga dukkan wanda ya ji tsoron Allah. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, ku ji tsoron wuta wadda Allah madaukakin sarki yayi tanadinta domin masu kafirci, makomarsu kenan wuta, Allah ya tsare mu. Wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun, ku yi da'a ga Allah, ku bi Allah madaukakin sarki kuma yi da'a ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la'allakum turhamun. Ana fatan in kun yi haka za ku samu rahama ta Ubangiji, domin da'a gare shi ita ce yin da'a ga manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. In an hada su ga baki ɗaya kuma ita ce shine tafarki madaidaici wanda ke kai mutum ga samun rahama. Waɗannan ayoyi sun yi magana, sun shigo da wani abu wanda ya shafi cin riba a lokacin da ake maganar yaƙi. An yi maganar wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital, mabuɗi na yaƙin Uhud. An yi kuma shigo da maganar yaƙin Badar, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Amma ana cikin wannan maganar sai Ubangiji ya shigo da bayani na cin riba. Da farko dai ayar cewa ta ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba, ya ku masu imani kada ku ci riba. Kalmar ta'kulu yana nufin la tantafi'u, kada ku yi amfani, domin kada wani ya ce shi bai ci ba amma amfani yayi, ko gida ya gina, ko mota ya saya, ko kuma wani abu yayi wanda ba ci yayi a cikin bakinsa ba. Kalmar al'aklu a cikin Alƙur'ani tana zuwa da ma'anar al'intifa'u, amfani, domin da dama Ubangiji yana amfani da ita ba wai cin kaɗai yake taƙaita ba. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda ke cin dukiyar marayu, to kaga cin dukiyar marayu a nan ba yana nufin kaɗai mutum ya sa a baki ba. A lokacin da mutum ya ɗau dukiyar maraya ya gina gida da ita, ko kuma ya ɗau dukiyar maraya ya sai mota, ko ya ɗau dukiyar maraya ya biya kuɗin Makka, duk yana cikin cin dukiyar maraya, ba wai sai an sa a baki ba. Hakan nan kuma duk lokacin da mutum ya ɗaure ba ciniki na riba wanda ya daɗa masa Wato kuɗi na ruwa ya ci a bakinsa, to ya yi abin da yake haramun. Haka nan in ya yi amfani da shi wajen sayan gida, wajen gina gida, wajen sayan gona, wajen yin noma da sauran duk abin da mutum zai yi, in dai ya danganci riba, ya shigo cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki, la ta'kulur riba. Sannan ad'afan mudha'afa yana maida mu ya zuwa yadda suke a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya idan aka ba mutum bashi, idan lokacin ya biya ya zo ya kasa biya, sai a ce mashi imma an taqdi wa imma an turbi, ko dai ka biya, idan kuma ba za ka iya biya ba to sai dai ka ƙara, ma'ana ba za a ɗaga maka ƙafa ba. 10,000 da ya kamata ka biya yau tun da ka kasa biya, to za a ɗaga maka ƙafa ya zuwa wani wata, amma sai ka biya 12,000 ko 13,000 ko makamancin haka. Wannan ƙarin shine riba. Idan kuma wannan watan ya kai ƙarshe ya kuma kasa biya, to kuɗin sun koma 12,000, 13,000, ba kuma za a ɗaga masa ba, sai ya ƙara kuɗin su koma 15 ko 16 ko 17. Sai ya zama mutum yana zaune ba wani aiki da aka yi na kasuwanci, amma kuɗi yana ta ƙara ribanya a kansa. Bashi na 10,000 kafin a wayi gari wani lokaci ya koma 30,000 ko 40,000 ko 50,000. Wannan shine cin riba linki saman linki. Ubangiji madaukakin sarki ya hana mu cin riba komai karancinta, sannan kuma ya hana mu cin riba idan an ribanya ko kuma an yi amfani da dukiyar ta riba. Allah ya tsare mu. Sai Ubangiji ya ce to ku ji tsoron Allah, domin idan kun ji tsoron Allah kun bar cin riba, Allah zai kawo muku nasara, Allah zai kawo muku babban rabo. Ku kuma ji tsoron wuta, domin ita wuta Allah fa ya tanadinta ne domin kafirai. Waɗanda kuma ke cin riba suna ƙoƙarin kai kansu ya zuwa wuta ne, domin cin riba aiki ne wanda yake lizimta ma ma'abucinsa shiga wuta idan har bai tuba ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi ƙoƙarin tserar da kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta, ku sa kanku garkuwa tsakaninku da wuta ko da da tsagin dabino ne. Kenan hanyoyin da mutum zai amfani da su domin ya sanya garkuwa tsakaninsa da wuta suna da yawa. Akwai na farko, yi ma Allah da'a ga abin da ya yi umarni a yi aiki abin da ya wajabta mana. Salloli biyar a cikin yini da dare, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi da tsayawa bisa ga daidai, ya karɓa daga gare mu. Hakan nan azumi gashi a bakunan mu, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Hakan nan zakka ga wanda yake da abin fidda zakkar, hakan nan kuma aikin haji ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi iko da hali da kuma lafiya. Sannan kuma ga nafilfili, sannan kuma ga sada zumunta, ga sadaka, ga ayyukan alkhairi. Kai ko da murmushi kai ma dan uwanka wani aiki ne wanda yake sanya garkuwa ta ƙarfe tsakaninka da shiga wuta, domin sadaka ce. Wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Murmushi kadai da za ka yi a huskar ɗan uwanka sadaka ce, wadda bata rage ka da komai ba, wadda ba wani jari da za ka nema na ka yi murmushi, wadda babu wata wahala, ba sai ka ci abinci ba don ka ji yunwa saboda murmushin da ka yi. Babu wani aiki da kenan. Amma sau da yawa muna rowa, kaga mutum ya murtuke fuska, ba abin da ya same shi, ba mutuwa ba, babu wani haɗari da ke kansa, babu wata damuwa, amma kawai shi baya son a ga damarsa, shi kawai wai ka arena shi, shi kawai wai ba sa'o'insa ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin aikinsa yana ma kowa murmushi, yana yi ma manya, yana yi ma ƙanana. Mai girmamawa ne ga manya, mai tausayi ne ga ƙanana. Yana yin murmushi huskarsa kamar auduga yadda ake sifantawa. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana da aljanna garanti a hannunsa, amma yake yin murmushi domin neman lada, domin koya mana. Kaga kenan koda da murmushi mu yi ƙoƙari mu tsare kanmu daga shiga wuta. Hakan nan kuma hanyoyi na tsare kai daga shiga wuta akwai guje ma abin da Allah ya hana. Duk abin da Allah ya ce baya so kar a yi, mutum ya yi ƙoƙari iya ikonsa ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi duk wani abu da ke jansa ya je ya faɗa cikin abin da duk Allah ya hana. Wannan babbar garkuwa ce. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin haka. Sannan kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamun. Ku yi da'a ga Allah, ku kuma yi da'a ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su kaɗai ne hanyoyi na rahama. Wannan ayar ta game duk abin da aka ambata a baya, domin yi ma Allah da'a da manzonsa sallallahu alaihi wasallam shine rashin cin riba. Yi ma Allah da'a da manzonsa sallallahu alaihi wasallam shine ƙoƙarin sanya garkuwa tsakaninmu da shiga wuta. Amma an faɗi ne domin waɗancan abubuwan su ne muhimmai A wannan lokacin da ake tattaunawa. Amma kuma akwai sauran abubuwa da dama waɗanda sun ƙunshi faɗin yi ma Allah ɗa'a da yi ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, dukkan su hanyoyi ne na samun rahama. Allah Ubangiji ya samu a ciki ya kuma ba mu rahama da baki ɗaya. Malamai suka ce dalilin kawo waɗannan ayoyi a cikin lokacin da ake magana na tanadin mayaka, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, fitan manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Madina ya zuwa Uhud da shi da mayaka dan shirin yaƙin Uhud. To wani lokaci ne wanda ake buƙatar mutane su gane cewa tsarki da imani, jin tsoron Allah da takawa na sojojin musulunci yana daga cikin babbar hanyar samun nasara a yayin yaƙi. Daidai natsuwa, daidai imani, daidai tsoron Allah, daidai kuma tsarkin zuciya da kuma ɗa'a ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam da sojoji za su yi, daidai nasarar da Allah zai ba da a wurin yaƙi. Wannan shine abin da Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: ya ku mutane, ku sani cewa kuna samun nasara ne da yawan wato taimakon Allah da yake zo muku, amma ba yawan adadi na mutane mayaƙa ba, ba kuma yawan tanadi na makamai ko kuma na gwaraza waɗanda suke da experience a wurin yaƙi shi ke kawo nasara ba. Abin da ke kawo nasara shine takawa da ke cikin zuciyar muminai, wanda Allah yana taimakon masu takawa, da kuma kafirci da rashin da'a da ke cikin zuciyar kafirai, wanda Allah baya taimakon waɗanda suke kafirai, waɗanda kuma suke ƙin yin da'a. To kaga a wannan lokacin sai ya zama imani da takawar masu imani shi ke ba su nasara a fagen daga, ba wai yawan su ba, ba kuma tanadin su ba, ba makaman su ba. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa duk sanda aka wayi gari mayaƙa suka fito, aka fito na fito, ga tawagar musulmai, sojojin musulmai, ga tawagar kafirai, amma kuma babu takawa a cikin musulmai, to a wannan lokacin nasara za ta koma ga wanda ke da yawan taro da kuma yawan tanadi, domin an rasa takawa. Amma in an samu takawa, nasara na nan ga wajen mai takawa. Waɗannan ayoyi sai suke nuna mana cewa babban lalura ce wadda yake wajibi a samar da tsarki na zuciya na imani a cikin sojoji na musulmai, a samar da tsarki ta mu'amala a wajen hulɗarsu ta kasuwanci. Kada ya zama sojoji na cin riba, kada ya zama sojoji suna yin saɓon Allah yadda suke so. Wannan yana daga cikin dalilin kawo wato wargajewa da kuma samun hasara da kuma samun mummunar wato ƙarshe a wajen yaƙi. Wajibi ne sojoji na musulmai su samu tarbiyya ta musulunci, su samu wato takawa a cikinsu da imani, domin haka shi ke tabbatar da nasara gagaruma idan an fita yaƙi. Wannan kuma shi ke nuna mana cewa irin tsari na tarbiyya da horarwa da ake masojojinmu a wannan ƙasa da sauran wasu ƙasashe ya yi nisa ƙwarai da irin tarbiyya ta musulunci ko kuma na tanadin musulunci yadda ake masojoji. Domin idan muka lura yanzu, sojoji a cikin al'umma irin wannan tamu ba a ɗauke su masu hankali ba, an ɗauke su wasu masu rabin rabin wato hankali ne, mahaukata mahaukata ne, saboda allurorin da ake musu, saboda shaye-shayen da suke yi. Zai yiwu ka samu soja ya zama baya shaye-shaye, in bai shan taba yana shan wiwi, in bai shan wiwi yana shan giya, in bai shan giya yana shan ƙwayoyi. Ban san ingancin allurar da ake masu baya take oho, ko ba haka ba, amma dai ita ma ana cewa ai allurar ta tashi. Ko soja ko yayi ritaya, tsohon soja, ran da duk ya wani abu, abin da ake cewa allura ta motsa, ko ba haka ba, wanda ya nuna akwai aya tambaya da allura, domin an yi mashi ne shekarun baya da yake soja. Yanzu ya yi ritaya ya dawo cikin gama garin mutane yana zaune, amma zai wani abu na rashin hankali da hauka sai a ce ai allura ta motsa. To kaga kenan akwai abin dubawa ga irin yadda ake tanadin sojojinmu. Wajibi ne ya zama musamman musulmai daga ciki suna da girmamawa ga addini, suna da kuma tanadi na imani a zuciya, sannan kuma suna da girmamawa na tsarin shari'ar musulunci. Ba sa zalunci, ba sa keta, ba sa ƙwace, ba sa shaye-shaye, ba sa wato mummunar magana da mummunar kalma, suna yin da'a, suna biyayya ga Allah. Sojoji a karantar da su cewa su daina raina mutane. Yana daga cikin abin da sojojin ƙasar nan suka ɗauka, duk wanda ba soja ba ba mutum ba ne, duk wanda bai cikin kaki to ba kowa ba ne. Shi yasa kake ganin suna wulaƙanta mutane, suna ƙasƙanta mutane, kuma suna ganin daidai suke. Duk wanda bai yi wani abu wanda ba nasu ba ba daidai yake ba, saboda training ɗin da aka yi masu yana nuna musu cewa su kaɗai ne mutane.
Kuma su kaɗai ne ke da makami, kuma an ba su damar kashe inda sun ga abin kashe, kuma kowa ba kowa ba ne. Musulunci bai yarda da wannan tsari ba. Musulunci ya ba da girma ga rayuwar musulmi. Musulunci ya girmama rayuwa ko da ba ta musulmi ba. Kafiri a cikin al'umma abin girmamawa ne, ba a yadda a keta alfarmarsa ba, ba a yadda a kashe shi ba sai fa da haƙƙi, to balle musulmi. To kaga wannan yake nuna mana cewa lallai wajibi ne sojojinmu su gane cewa waɗansu abubuwan da ake yi ko dai a wajen checking point, ko kuma dai idan mutum ya shiga bariki, ko kuma in ya kusanci wurarensu, abubuwa ne waɗanda hakika Turawan yamma su suka koyar da su, aka makalkala mana bisa ga tsarin da suka bar mana tun lokacin da suka mana mulkin mallaka. Har yanzu muke akan wannan babin, kuma muke tafi akan wannan mummunan tsari. Amma musulunci yana karantar da sojoji kada su ci riba, kada su yi ƙwace, kada su yi zalunci, kada su yi yaudara, kada su yi ha'inci, su girmama kowa, su sani cewa suna kariyar mutunci da rayuka ne na al'umma, su sani cewa suna da aiki da Allah ya ɗora musu. Babban aikin shine wato a tsere da al'umma, kada fitina ta shafi al'umma. Kamar yadda waɗannan ayoyin suke nuna mana, shine hikimar kawo su a lokacin da ake tanadin yaƙi da kuma tanadin sojoji na musulmai a ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda na ainihi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu dace. Na'am.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ya ku sojoji waɗanda suka fito don yaƙin musulunci, ya ku al'ummar musulmi gabaki ɗaya, ku yi gaugawa, ku yi rigenge ila maghfiratin min rabbikum, ya zuwa neman gafara daga wurin Ubangijinku wanda ya yi tanadi ga duk wanda yake nema. Kada mutum ya sake a barsa, kada mutum ya sake a bashi a baya. Kullum ka yi ƙoƙarin zama kai ne a gaba, kullum ka yi ƙoƙarin zama kai ne ka riga wajen neman gafara, wajen aikin alkhairi, wajen neman yardar Allah. Domin idan mutum ya samu hakan nan, ya warke damuwar duniya, ya kuma samu aminci daga bakin ciki ko tashin hankali na gobe alkiyama. Allah ya samu dace. Ko kuma yi ƙoƙarin gaugawa wajen neman wa jannatin arduha samawat, da aljanna wadda Ubangiji madaukakin sarki yayi tanadin ta ga dukkan waɗanda suka samu shiga aljanna. Allah ya ba mu rabo. Aljannan nan kuma arduha, fadinta shine faɗin as-samawat, sama bakwai, wal ardi, da ƙasai bakwai. Uiddat, an yi tanadin wannan wuri, wannan gida na karimci, lil muttaqina, ga bayan Allah masu jin tsoron Allah. Allah ya samu a ciki. Wannan yake nuna kowane ɗan aljanna Allah yana bashi gida, gida mai faɗi, gida kuma mai faɗin irin wannan sifa da ake faɗi. Saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ɗan aljanna yana da aljanna mai faɗin da da za a bashi in garma doki abin hawa yayi ta sukuwa tsawon shekaru masu yawa, ba zai kai iyakar gidansa ba a cikin aljanna. Kaga idan ana maganar iya gidana, iya gonata, iya faɗin gidana, duk wannan ƙauyanci ne a duniya. Mutum ya samu matsugunni inda zai bautata ma Allah, ya nemi inda gida yake, gida na hakika, gidan da aka gina da zinare da azurfa, gidan da aka yi fenti da zinare da azurfa, gidan da aka yi tanadin abinci irin wanda kake so a sadda kake so a lokacin da kake so. Idan ka so ka ci, idan ka so ba za ka ci ba, in ka so ka sa a baki a tauna ka tauna, idan ma ba ka son hakan nan ka ce ma abinci kawai kana son shi a ciki kai tsaye sai Allah ya baka, saboda gata na 'yan aljanna. Abinci kuma wanda in an ci ba wahala, in an ci ba buƙatar wai a je. Kaga duk abincin da zaka ci kuma an jima ya sa ka sai ka wani tsuguni, ai wahala. To wannan in dai ka ci sai dai ya baje a jikinka, kuma kana zaune ka ci, kana tsaye ka ci, kana kwance ka ci. Qutufu hadani kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kana kwance hannunka kawai zaka sa ka tsinko ka sha abinka, abinda duk kake so gashi nan. Kaga kenan ashe kar mu bata kanmu, kar mu bata lokacinmu wajen wahal da rayuwarmu a wajen neman duniya da kuma wajen wahala kan duniya fararra ƙararra, wadda ko ka same ta baka kuma fita takaicinta ba, wadda ko da ba abun a hannu kuma takaicin na nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan aya lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayanin ta, Ga sahabbansa an samu wata ruwaya tana cewa Herakl ne, wato sarkin Rum, shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa, yana kiransa ya zuwa imani, yana kiransa ya zuwa ya musulunta, yana kiransa ya zuwa ya gaugawa don samun aljanna, aljanna da faɗinta ya kai sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wata ruwaya kuma ta Albazzar daga Abu Huraira ake cewa wani mutum ne kawai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayarsa, ba ni labari akan bayanin da ake cewa aljanna faɗinta ya kai sammai bakwai da ƙasa bakwai. Wai wannan aljanna da ake ta cewa a zo a samu, to in an ce aljanna faɗinta ya cike sama bakwai da ƙasa bakwai, to wai ita wuta ina take? Ina fata an fahimta. Ai ba ma sararin sama bakwai da ƙasa bakwai, ko ba haka ba? To aljanna ta cike su, to kuma wutar ina take? In ba a san kuma ina take yake ba, kenan ba wutar. To in kuma ba wutar, aljanna ita ma fa? Ga tunaninsu babu ke. To da yake an tambayi mai hikima wanda Ubangiji madaukakin sarki ya bashi jawami'ul kalimi, ya bashi amsa tun kafin tambaya, sai yake tambayar wanda ya mai tambaya, yace ka san dare? Yace eh ya sani. Ka san rana? Yace eh ya sani. Yace idan dare ya zo yana tare sasannin ko ina, kau kana ganin rana a lokacin? Yace a'a. Yace to ina rana take lokacin da dare yake? Ina fata an fahimta. A lokacin da dare ya zo ya mamaye ko ina, to ita ranar ina take? Da kuma ranar ta dawo ta karɓi lokacin da lokacin ta yayi, shi kuma daren ina yake? Sai ya ce eh lallai sadaqta ya rasulullah, lallai kai gaskiya. Ma'ana in dai har ga daren ya zo ya kori rana kuma bai hana gobe kuma ya dawo, to lallai ya kamata a gane ko da aka ce aljanna ta cike sammai da ƙasai, lallai akwai inda wuta take. An sani ko ba a sani ba? Malamai suke cewa wannan yake lizimta magana ɗaya daga cikin maganganu guda biyu. Ko dai a san cewa ko da aka ce aljanna ta cike sama bakwai da ƙasa bakwai, bai hana a ce ita ma wuta tana nan, sai dai ba mu san ina take ba, ba mu san inda Allah ya aje ta ba, kuma ba mu son mu sani dan ba mu son mu shiga. Aljanna ita muke farin ciki kuma ita muke son Allah ya ba mu. Wannan ɗaya ke. Ko kuma na biyu ya zama abin da ake nuna mana cewa ai aljanna sama sama take, ko ba haka ba? Aljanna duk wanda ya shiga aljanna sama yayi. Shi yasa aka ce mafi girman, mafi ɗaukakar aljanna ita ce firdaus. Idza sa'altum Allah aljannata fas'aluhu alfirdaus fa innahu a'la manazil aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku roki Allah aljanna, ku roke shi alfirdaus, domin ita ce kololuwa. Kaga aljanna wato matakai matakai ne. Za a ce ma makarancin alqur'ani a gobe alkiyama: اقرأ وارقى وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. Karanta kana takawa, kana yin sama, kana yin sama, kamar yadda kake karatu a duniya. Ƙarshen masaukinka shine lokacin da ka sauka min aljannati wan nas, ka sauke alqur'ani, ka kai aljanna maɗaukaki. Kaga kenan aljanna na sama, ita kuma wuta ba tana ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To kenan kaga babu tanakul, babu cin karo. Aljanna ta cike sasannin sama da ƙasa a lokacin da take sama a faɗin, wato da Ubangiji, yadda Ubangiji ya iyakance ta. Ita kuma wuta tana ƙasa. Allah Ubangiji ya tsare mu da shiga cikin wuta. Mu yi ƙoƙari mu yi gaugawa ga ayyukan alkhairi don samun gafarar Allah, Allah ya gafarta mana, don samun aljanna, Allah ya samu dace. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Alladhina yunfiquna fi sarra, kama an yi tambaya da aka ce ku yi gaugawa ku kuma yi rigenge wajen neman gafarar Allah da aljanna wadda Ubangiji madaukakin sarki ya yalwata faɗinta ta cike sammai da ƙasai, an yi tanadinta dan almuttaqina, masu jin tsoron Allah. Saboda ana son a faɗaitar da mu mu gane Suwaye almuttaqina? Dan mu yi ƙoƙarin sifantuwa da haka, sai Ubangiji ya ce alladhina yunfiquna fis sarra. Almuttaqina ga sifofin su, mutum ya saurara ya ji ko yana ciki, Allah ya samu dace. Su ne waɗanda suke ci da dukiyarsu don yi ma Allah da'a fi sarra'i wa darra, a lokacin yalwa ko lokacin kunci, a lokacin da suke da ko kuma lokacin da ba su da. Sai dai ya danganta ga adadi ko kuma girman sadakar ko kyautar. Suna da za su ba da, ba su da za su ba da. Ba za a taɓa neman wato taimako don yi ma Allah da'a a wajensu ba su kasa badawa. Komi karanci sai sun ba da. Duk sadda aka nema za su ba da. Duk kuma sadda aka ce su kawo taimako don gina masallaci, taimakon makaranta, aikin alkhairi, su ne a gaban gaba. Wannan ita ce sifa ta farko ta almuttaqina, Allah Ubangiji ya samu dace. Wal kazimin al ghaiza, sannan su ne masu ƙoƙarin danne hushi a zuciyarsu. An yi masa abin da ya bata masa rai, an shiga alfarmarsu, an keta masa alfarma, an shiga cikin haƙƙinsu, an yi masa abin da ba daidai ba. Suna da haƙƙi, suna kuma da ƙarfi, suna da dama ta yadda za su rama, amma su yi ƙoƙarin danne abin a zuci, ko a fuska ba zai bayyana ba. Wannan ba ƙaramar sifa ba ce mai wahala, Allah ya ba mu iko. Malamai suna cewa kamar mutumin da wani ya ɗaga hannu ba sani ba sabo, ba dalilin komi, ya wanke shi biyar, kamar da Hausawa ke faɗi. Haka kawai mutum ya ɗauki hannu ya mari mafi tsada a jikinka, a fuska ita ce mafi daraja. Ka kalli mutumin wanda ya mare ka, ka ga cewa in faɗa za a yi ba abin da zai ɗiba a jikinka. Ma'ana kai sadauki ne, ƙato ne, jarumi, shi kuma ɗan kyarce ne, ƙila bugu ɗaya in kai mashi ya kai ƙasa. Kuma ka dube shi ka ga ba wai soja ba ne mai bindiga a hannu, ina fata an fahimta, ba wani mai wani iko ba ne, ba mai mulki ba ne, ba yadda wata alfarma a kanka. Ka kalle shi ka ga ba babanka ba ne, ba ƙanin babanka ba ne, ba yayanka ba ne, ba malaminka ba ne. Haka kawai ya mare ka, yana marinka sai a ga murmushi a fuskarka, kuma ka ce Allah Ubangiji ya gafarta mashi. To kaga abin akwai aiki. Bayan Allah waɗanda suka gabata, ana ba da misali, a gidajensu akan same su, a gidajensu a yi musu sallama su fito, suna fitowa sai mari kurin zai sauka a fuskarsu. Daga wannan lokacin abin da za su yi sai dai su ci gaba da istighfari, astaghfirullah. Ana marin sai zai juya yana astaghfirullah, ya shiga gida ya ɗau buta ya arwalla, ya yi nafila raka'a biyu, ya roki Allah, domin ya abin da yake ji a zuciyarsa akwai wani laifi da ya ma Allah. Shi yasa Allah ya turo bawansa dan ya zo ya yi mai wannan. Baya ganin laifin wanda ya mare shi, shi kan shi yake ganin laifi, domin inda bai saba ma Allah ba, Allah ba zai bari a mai haka ba. To kaga akwai aiki a cikin abubuwan da kazimin al-ghaiba abu ne mai wahala. Ana faɗi a cikin sarakuna na Bani Umayya akwai wani daga cikin masu irin wannan ɗabi'a mai girma, wanda za a yi mai laifi, za a shiga huruminsa, ya yi daidai ya hukunci, ya ɗau kuma mataki, amma ba zai yi ba, ba kuma za a gani alama a fuskarsa ba. Basarake ne mai sarauta, sarauta kuma wadda ake ce sarauta. Yana zaune a fadarsa, a majalisarsa, tare da ɗan majalisa da matsara waɗanda ake ce madogarai a irin fadarmu misali. Wani abu ya shiga tsakanin dogarai guda biyu da suke tsare a bakin ƙofa, jayayya har dai irin halin yau suka koma suna wato abin nan dukan juna. Duke-duken da suke, sai wani ɗaya daga ciki ya ɗau takalmi a bakin ƙofa, yana son ya jefi wannan mai sunan shi, dogare, yana son ya jefi dogare, kawai sai a kuncin sarki takalmi, jifar ta kuskure sai a fuskar sarki. To kaga ai in a irin muni nan ai kwanan shi sun kare, domin ba wai za a gaya kuskure ba ne, su fadawa ne za su ce to da shi an haɗa da shi ne don ya kawo masarki wani yawa. To amma shi wannan dogarin da ya ga haka hankalinsa ya tashi, ya ruɗe, ya maza ya zaburo, ya zo gaban sarki ya faɗi, ya faɗi a dama, wai ƙoƙari yake ya ce masa da Allah ka yafe, ba da gangan ba ne, kuskure ne. In ya zauna haka a dama sai sarki sai ya juya fuskarsa hagu, idan ya juyo hagu sai ya juya nan.
Wai baya ma son ya bashi haƙuri dan kai ya rage mai ladar samun abin da Allah ya bashi. Domin in har ya tsaya ya saurare shi ya ce ka yi haƙuri, to ai an rage mai lada, bai shiga cikin wal kazimin al ghaiza ba wal afina anin nas. Kaga ya uwa, waɗannan sifofi su ne ya kamata mu diba mu gani mu yi iyayen mu. So da yawa za a yi mana abin da bai taka kara ya karya ba, amma za ka ga ido ya rikide ya yi ja, jijiyoyin wuya sun tashi, baki na kumfa, mutum yana cewa wannan ai reni, ai bai san halin shi ba ne. Ba zan ce bai san halina ba, ko ba haka shi za a yi ma haka? Ai da an san halin shi ba a yi haka ba. Ai in ya sake yi ya ce shege yake misali, wal iyazu billahi. Ko kuma mutum da kansa ya ce ai an san halinsa aka yi haka, ma'ana shi ba haƙuri tare da shi, ba afuwa, ba yafiya, ba gafara, ba sani, ba sabo, balle ba har yayi ƙoƙari ya danne abun a zuciya, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa shadidu bis-sur'a, innama shadidu man yaqdim man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Lallai ba shi ba ne sadauki jarumi wanda in an zo kokuwa shi ke kada kowa, amma jarumi sadauki shine wanda abun haushi zai same sa, amma yayi ƙoƙari ya danne zuciyarsa, yayi ƙoƙari ya manta abun, yayi ƙoƙari ya bi hanyar da zai samu waraka daga wannan wato hushi da ya same shi. Waɗannan su ne sifofin ɗan aljanna masu takawa, Allah ya sa mu dace. Wal afina anin nas, da masu yin afuwa ga mutane, su yafe kuma su manta, ba za su sake ambatawa ba. Yafewa tana da sharuɗa, mutum ya yafe da bakinsa da kuma zuciyarsa, sannan ya manta ya kuma gafara, ma'ana kar ya sake ɗauko magana. Kada wata rana ana hira cewa ne ai ranar in banda Allah ya cece ka ai da kaza ta faru, kaga bai yafe ba kenan, yana sake ambatowa, ma'ana ya manta da abun, kar ya sake ɗauko shi, shikenan ya wuce. Yana daga cikin cikar al'afu wal afina 'anil nas. Ubangiji madaukakin sarki yana yabon masu afuwa, yana cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son bayansa masu ihsani. Kenan waɗannan sifofin su ne sifofin muhsini: ciyarwa a lokacin wadata ko lokacin kunci, sannan kuma danne hushi komi tsananin da yake a cikin zuciya, da kuma yi ma mutane afuwa. Allah ya mana afuwa ga baki ɗaya, Allah ya yafe mana, Allah ya rangwanta mana. Muna karsanta wannan zama namu da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin sunan na Ibn Majah, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa abu uku ina yin rantsuwa a kansu, ma'ana ina rantsuwa a kansu cewa lallai tabbas za su faru ga duk wanda ya yi ƙoƙari ya sifanci da su, kuma duk wanda ya yi ƙoƙari ya bi wannan zai samu cikon abin da aka faɗi a waɗannan abubuwa guda uku. Na farko ya ce ma na ƙasa malun min sadaka, dukiya ba za ta taɓa tawaya ba don sadaka, ma'ana duk mutumin da ya ɗauka ya ba Allah, to kuma Allah zai maida masa. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Kada a manta da mala'ikan da Allah yake saukarwa kullum safiya, aikin su shine addu'a kullum, Allah wanda ya ba da ka maida masa, wanda kuma ya yi rowa ya ibadawa Allah ka lalata ka taɓarɓare arzikinsa. Kaga ashe dabara da wayo shine badawa. Sannan wa ma zada Allahu 'abdan bi afwin illa izza. Allah bai taɓa daɗa ma bawa wato rangwamen da ya yi ma wani ba. A duk lokacin da ka yafe ma wani, a duk lokacin da kana da ikon ka ɗauki hukunci ka ƙi, ka yafe kuma kai gafara, to Allah zai daɗa maka girma, girma a idan al'umma, girma a idan mutane, girma a inda kake rayuwa, girma a wajen Allah. Allah Ubangiji zai so ka, ya ƙaunace ka, ya ambace ka a tare da mala'iku makusanta, wanda yake nuna samun yardar Allah. Allah ya ba mu. Abu na uku, wa ma tawaba'a abdan illa rafa'ahu Allah. Babu bawan da zai kankan da kai face Allah ya ɗaga sa. Mana duk mutumin da yake kankan da kai, duk mutumin da yake tawabu, bai nuna shi wani ne, ko da ko Allah ya bashi abin yin daga kan, to Allah madaukakin sarki kullum zai ƙara ɗaga darajarsa, kullum zai ƙara kai shi inda baya tunani, domin tawadu'u yana daga cikin ɗabi'o'i na masu jin tsoron Allah. Girman kai kuma Allah zai karya shi.
Duk wanda yake girman kai, Allah zai nuna ba kowa ba ne. Allah zai nuna cewa lallai ba inda yake, ba inda ya kai, domin girman kai wani abu ne wanda Allah yake zargin bayi. Kada mu sifanci da girman kai, mu yi ƙoƙari mu san cewa baiwa ta Allah ce, shi yake ba da ita a inda ya so, a sadda ya so, kuma ga wanda ya so. Saboda haka ba rawa kai ba, ba wani abu ka ba da ba, ba shin kowa kai ba, Allah ne ya zaɓe ka ya ba da. Idan ya so sai ya karɓa a yau, kuma ba ka da halin cewa dan me. Saboda haka kada ka yi ɗagawa, kada ka yi girman kai, ka yi tawazu'u, ka gode ma Allah, ka kuma yi mu'amala da mutane irin mu'amala mai kyawu, ka saukar da kowa a matsayinsa, sai Allah ya ƙara maka ɗaukaka, sai kuma Allah ya tsare ka daga dukkan abu na wulaƙanci da kuma mummunan ƙarshe a cikin rayuwa. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki, waɗannan sifofi da muka karanta, Allah ya ba mu ikon sifantuwa da su. Allah ya ba mu ikon zama cikin almuttaqina domin mu samu wannan gafara ta Allah da kuma aljanna a gobe alƙiyama. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara ma rayuwar mu albarka, ya ƙara ma wannan majalisi albarka. Allah madaukakin sarki da yake haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa mu a gidan karamarsa. Allah ya ƙara mana alkhairi, ya ba mu damuna mai albarka, ya gafarta mu mamatan mu, ya sa mu cika da imani, ya ba marasa lafiya daga cikin mu lafiya gida ko a asibiti, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Ubangiji da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da ikhlasi don ci gaba da ayyukan alkhairi a 'yan sauran kwanakin da suka rage a wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mana alkhairi a cikin al'amuranmu gabaki ɗaya. Ana sanar da mu ‘yan uwa cewa cikin abubuwan da ake kawa na taimako na marayu a wannan wato majalisi mai albarka, yau wani ɗan uwa ya kawo kwatan buhu na shinkafa domin taimakawa da agazawa ga wato ɗan uwa marayu a sannan sauke ƙasa. Sannan kuma wasu sun kawo, ko kuma wani ya kawo kaya na sawa na hannu, ma'ana sakan. Wannan kuma yake sa mu faɗi ma 'yan uwa, ba wai lallai sai sabo ba, ba wai lallai sai sabon yadi ba. Abin almuhimmu, kayan da za a kawo su zama masu kyawu, waɗanda mai su yana su. Aljanna ce ake nema, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan ikon mutum abin da yake iyawa kenan ya ba da wasu kaya nashi, to ko shakka babu za su yi amfani cikin yardar Allah. Saboda haka wani ya kawo kaya na sawa domin taimakawa ga 'yan uwa marayu. Sannan kuɗin da aka samu a yau ₦3,800 da naira 65. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya saka ma waɗannan bayi da mafificin alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan sadaka a matsayin sadaka ingantacca karɓaɓɓa a wajensa, ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ya ƙara ma rayuwarsu albarka, ya shirya masu iyalansu, ya shirya masu gidansu, ya shirya mana al'ummar mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya karɓa mana dukkan ibadodinmu, sannan kuma ya ƙara taimaka mana a wajen taimakon addini a kowane lokaci. A gobe ne, yau ranar 24, a gobe 25 muka ce insha Allah za mu yi addu'a ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka kawo wannan taimako tun daga ranar farko a har ya zuwa rana ta gobe, don fatar Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya kuma kyautata musu a cikin al'amuran su, ya kuma sa musu albarka a dukiyoyinsu. Kamar kuma yadda tsarin yake, idan Ubangiji Maɗaukakin sarki ya sa an karɓa a gobe, kwamiti za su ci gaba, sun ci gaba, sun fara tantance marayun waɗanda suke tare da mu a wannan yanki namu, da sanin ingancin maraicin da kuma tabbacin gaskiya a kai, domin a yi ƙoƙari a yi wakilcin al'umma na abin da suka amince suka ba da saboda Allah. Cikin yardar Allah, wannan kwamiti yana ƙarƙashin Imam na wannan masallaci, wato Imam na Juma'a, Malam Hayatuddin, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsa albarka, da kuma su Malam Abubakar da Malam Kabiru suna nan suna iyayensu domin riƙe amanar 'yan uwa da suka ba da. Cikin yardar Allah, idan aka yi wannan addu'ar a gobe, ba wai an rufe ba kenan, za a iya a ci gaba da kawowa, amma kuma daga lokacin ne zai ba su damar su yi ƙoƙari su tantance kafin ranar rufewa, a san waɗanda ya kamata a ba, a kuma ƙara yadda ya kamata a babba su, domin Allah ya haɗa mu alada ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa ga baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.